Bani hanya wuce.
Ki wuce a nan? Haba, ai ki sallame ni kawai.
Ina nufin ki bani kanki in baki magani.
Yanzu ko ranki ba za ki iya bayarwa akan mahaifiyarki ba.
Me yasa ba zan zaƙe miki ba? Kina nema ki shiga tsakanina da mahaifiyata.
Me yasa zan yi munafurcin ki? Dan haka ya kamata ki gane cewa kina zaƙe min da yawa.
Ban taɓa tunanin daɗi na zai mun auren dole ba.
Dama irin ku ne, irin 'yan iskan yaran nan da kuke bin maza har cikin gidansu.
Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Kuma ina roƙon Allah ya shiga tsakanina da fasika.
Idan ka aure ni zaka gane gaskiya. Idan kuma ba za ka iya haƙuri ba, ka zo mu je kowane asibiti. Ka sa kowace nurse ta duba ni, za ta tabbatar maka abin da nake faɗa gaskiya ne. Abin da Nura ya faɗa maka ƙarya ne, ya yi haka ne kawai don bai samu abin da yake so ba.
Ka ga da can banzatar da mu ko? Na gaya maka kuɗi suna yin illa. Mu tafi kawai.
Lafiya kike zubar da hawaye?
Ba abin da ya shafe ka ba ne.
Sumayya. Sumayya.
Abokina, akwai matsala. Ka rabu da Sumayyan nan.
Ki je ki same shi, ki gaya masa cewa ba kya son sa. Sannan kuma kada ƙara zuwa gurinki, kuma ba za ki aure shi ba.
Rukayya sa ni dole yayi. Ba ni da zaɓi, cewa yayi dole sai na zaɓa.
Dan ya ce sai kin zaɓa, shi ubanki ne? Me yasa za ki kori mutumin kirki akan sakarai?
Rukayya. Ni kike kira sakarai saboda ina fighting akan soyayya ta?
Kafi sakarai. Kai shashasha ne, lusari, rago, wanda ba zai iya yaƙi akan soyayyan shi ba. Wa ya gaya maka haka ake yi? Ba za ka koyi yadda za ka tursasa zuciyar mace ta so ka ba, sai dai ka sa ta kori wani saboda kai sa a zuciyarta tana son ka, sai ka sa ta kori wanda ya fi ka.
Wallahi sai na yi maganin yarinyar nan.
Sai ka fara yin maganin kanka kafin kai maganin wani. Kai kwata-kwata baka iya soyayya ba.
Ke ce za ki yi haƙuri. Domin idan kika kusurin sake ganin ki da wani, sai na kashe shi. Har ki ce ko wasa nake, wallahi wallahi sai na kashe shi.
Ina jin zan zo gobe.
Ko kana jin nema?
To zan zo gobe.
Hakan dai ya.
Gaskiya.
To, munafiki.
Ba na raba ka da yarinyar nan ba? Na raba ka ka ji? Wato ni ban isa in gaya maka magana ka ji ba ko? Ke kuma yar iska jarababbiya. Ba na ce ki fita hanyar shi ba?
Mama.
Idan baka yi min shiru ba zan ci mutuncin ka ɗan iska kawai. Mara mutunci. Tunda na gaya muku ba ku ji ba, to wallahi zan je in gaya ma uwarki. Wataƙila in na gaya mata za ki ji maganar da za ta gaya miki.
Mama, mama.
Dan Allah kar ki shiga, dan Allah.
Allah ba ni gudun wuce. Ina matar gidan nan take? Ina matar gidan take?
Sannu da zuwa.
Ba sanninki nake kwaɗayinta ba. Kan maganar yarki ne ga ta nan. Ba na son ta ganin kusa da ɗana. Ba na son ta, ba na ƙaunarta. Ta rabu min da ɗana Mahmud. Ba zan taɓa bari ta auri ɗana ba. Idan kuma aka samu kuskure ta aure shi, to wallahi ba zan taɓa bari ta samu kwanciyar hankali a gidan nan ba. Zan gallaza mata, zan shiga malamai ko bokaye in tabbatar na cutar da ita. In kuma aka samu akasin haka, wallahi tallahi sai na kashe ta da hannuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gara ki faɗa yanzu, kar ki bari sai bayan na nakasa ta sannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Buga babur ɗin ka wuce ka tafi. Idan baka yi abin da na ce ba wallahi zan ci mutuncinka.
Mama, dan Allah ya za a.
Za ka buga babur ɗin ka tafi koko sai ranka ya ɓaci? Zo mu tafi. Wuce mu tafi.
Abin da Aliyu ya cikin makarantar nan, gaskiya idan har baka ɗauki mataki ba wannan karan zan tsallake kai in tafi sama.
Me kake nufi da ka tsallake ni ka tafi sama? Kana nufin bana yin abin da ya dace akan mukamina?
Akan Aliyu dai baka yi ba.
Me Aliyu yayi? Faɗa ne kawai suka yi, dan mutum yayi faɗa sai a ɗauki hukunci akan mutum ɗaya?
Amma me yasa kowa zai faɗa da shi? Wannan ya nuna shi ne ba shi da gaskiya.
Babu tabbas. Kawai dai yana da saurin fushi ne. In ka taɓa shi ba zai ƙyale ka ba. Dan kawai sun yi faɗa sai in ɗauki magana in kai ta sama saboda ni ne sakare?
Amma na gaya ma wannan karan hauka sai da ya cire.
Cewa fa kai ya zaro wuƙa a jikin Bahago. Kenan Bahago yake da wuƙa ba shi ba.
Amma ai Bahago yaronsa ne ko ba yaronsa ba ne?
Bahago yaronsa ne? Kana da hujja? Bahago kawai ɗalibi ne a wajen makaranta.
Shikenan, ka yi reporting ɗin Bahago. Idan ka yi reporting ɗinsa aka kore shi, aƙalla an kori mai riƙe masa makami a cikin makarantar nan. Mu kuma nan ne za mu fara jin kai a matsayinka na SUG president kana aikinka na gaske.
Ni ban san komai ba, bana nan. Kai ne shugaba a lokacin da bana nan, saboda haka kai ka je ka yi reporting. Amma ina so ka sani, wallahi kai reporting aka kori Bahago saboda reporting ɗinka za su koma can gefe su yi maka mummunan illa, kuma wallahi ba za su bar shaida ko guda ɗaya ba za ta iya nuna cewa su ne.
Wace irin rayuwa ce wannan? Kai da ya kamata ka kare hakkin ɗalibai a cikin makarantar nan, amma kai kake tsorata ni akan magance ta'asar wa'annan 'ya'yan iska?
Ba tsorata ka nake yi ba, ina da so nuna maka matsalar ne. Aliyu yana da certificate na taɓuwar kai, in baka sani ba yau ka sani.
In ma akwai certificate ɗin na ƙarya ne.
Ko da certificate ɗin na ƙarya ne a hukumance gaskiya ne, kuma ko da ba wannan ba zai iya maka wata illa a can gefe, kuma wallahi ya ci bilis. Babansa zai iya kashe miliyan 100 saboda shi. Ko miliyan 2 kuna da ita ne?
Kana nufin zuba masa idanu za mu yi kenan ya ci gaba da yin abin da ya ga dama, ko me kake nufi?
Ba za mu zuba masa ido ba, amma ka bari zan je in same shi, zan nuna masa rashin kyautawarsa akan abin da ya yi.
Bai dawo ba ko? Zai dawo ya same ni.
Shiga daga ciki, shiga daga ciki.
Abokina, al'amari fa ya lalace.
Yanzu ya za a gyara?
Ai ban ga hanyar gyara ba. Ai in dai mama ta bi ka gidan nan, kai ka san abin da zai haifar mummunan abu ne. Ni da kai ba mu sama gyara ba. Har ita kanta Sumayyan abin ya fi ƙarfinta.
Amma yanzu na san mama ta koma gida. Kawai barin tashin koma gidan su Sumayya.
A'a, kada ka je yanzu. Saboda abin da mama za ta yi a gidan nan, kai ka san ba abu ne mai kyau ba. Kuma abu ne da zai ɓata ransu. Kai ma in ka je ɓata ran za ka tarar. Ban ce ba daga Sumayya ba. Na san dai daga Umma. Ka bari abin ya ɗan lafa tukuna sai ka je.
Duk wannan abin da ake yi ana yi ne saboda Murja ko? To wallahi ba zan taɓa santa ba. Kuma wallahi sai na cin mutuncinta na ɓata mata rai. Ko ba zan ma koma gidan ba sai dare yayi.
Na samu labarin abin da ya faru a wajen mitin. Me yasa za ka aikata wannan abin? Bacin ka san cewa bai dace ba, dan Allah.
Dan na mari wannan wawan za ku ce min bai dace ba. Eh?
SUG Vice President ne a wannan lokacin a wannan makarantar. Kai ka san cewa taɓa shi ba ƙaramin matsala ba ce.
Idan har taɓa shi ba ƙaramin matsala ba ne, me yasa na ji shiru?
Ka ji shiru ne saboda na dakatar da abin bai kai sama ba.
To ka bar shi ya je saman mana. Ba na akwai wanda ya wuce VC a makarantar nan ne?
Haka ne. Na san kyakkyawar alaƙa da take tsakanin mahaifinka da VC, sannan kuma na san abubuwa na alkhairi da yake yi a wannan makarantar. Amma ka sani in abubuwan fa suka yawa za su iya kore ka. In suka kore ka, menene amfanin haka?
To wai Kamal, menene an kore ni a makarantar nan ne? Ina university a America ma an kore ni, barantana kuma nan. Yanzu gashi na da ina karatu a nan. Wani ga ma na abu? Duk duniya duk inda na ga dama zan iya karatu fa. Ba fa ina karatu ba ne dan wani ci gaba ko wani abu, kawai ina yi ne dan ra'ayi ne, dan jin daɗi na. Ku ne kuke karatu dan ku samu aiki ko wani abu. Amma ni insha Allah ko ba jima ko ba daɗe ba zan yi aiki a ƙarƙashin wani kamfani ba. Sannan da Allah da Annabi barin gaya ma Kamal. Daga yau za ka zo gurina ya zama to damuwar ka ce kaɗai ba damuwar wani ba.
Wannan ma damuwa ta ce tunda ta shafi ɗalibai. Amma dan Allah da kai ka ƙara irin wannan abin.
Tunda ka ce dan Allah, a bari za a bari dan Allah. Amma fa ka sani Kabir Tijjani ko bai shiga gona ta ba zan shiga gonarsa. Dan wallahi ina kullace da abin da ya mu ranar zaɓe. Na fatan ka fahimce ni.
Ok, to da Allah ka bar wannan matai ta wuce kawai.
Ba zan bari ba da Allah. Wannan ka saka ci.
To, na gode.
Kuka kike yi kuma?
A'a.
Kuka kike mana. Ya za ki ce min ba kuka kike yi ba? Bayan na san irin ruɗanin da kike ciki. Domin ni ma na taɓa shiga irinsa a lokacin da ban fice shekara 15 ba a duniya. A lokacin da nake soyayya da wani saurayina, muna matuƙar son junanmu. Mahaifiyarsa ta zo gidanmu, ta yi maganganu marasa daɗi akan cewa lallai babu ni babu ɗanta. Dole innata ta tirsasa mu domin tana da zafi. Ta ce lallai sai dai in rabu da shi, amma kuma ta tabbatar da cewa yana sona. Domin ta san tunda har mahaifiyarsa ta iya zuwa gidanmu ta yi waɗannan maganganun, lallai ya ƙi yin abin da take so ne, saboda yana sona. Don haka dole ta sa ni in yi haƙuri in rabu da shi, Allah ya bani wani. Amma fa ta tabbatar min da ta san yana sona tunda har ya ƙi rabuwa da ni.
Ni ma kuma ta san irin san da nake masa, amma dole na haƙura da shi. Don haka ki ɗauka cewa maganganun da nake gaya miki, wanda innata ta gaya min, kamar su ne nake gaya miki a yanzu. Ki ɗauka cewa ba labari nake baki ba, ina gaya miki ne kamar yadda kakata ta gaya min. Ba zan raba ki da Mahmud ba, domin na san yana son ki, ke ma kina son shi. Ki ci gaba da soyayyarku kamar yadda ni ma kakata ta banni na ci gaba da sauraron wancan saurayin a baya. Don haka amma ki ɗauka cewa duk abin da ka ga ya faru da kai to daga Allah ne. Ki rungumi ƙaddara. Kin ji ko?
Na ji. Na gode.
Ni dai abin da nake so da ke shine kar ki zaƙe wajen sansa. Ki bar abin a hannun Allah, amma ba a hannun shi ba.
Insha Allah.
Kwanta ki bacci.
Umma.
Na'am.
Ya lamarinku ya ƙare ke da wanda kika bani labari?
Rabuwa nai da shi. Na samu wani.
Kika rabu da shi? Kin yaudare shi kenan?
Ban yaudare shi ba. Haka Allah ya ƙadarta. Kuma ya ƙadarta min cewa mahaifinki shi zan aura har mahaifiki. Kin ga dole in rabu da shi. Don haka duk yadda za ki so mutum, abin da Allah ya tsara shi ke tasiri daga ƙarshe. Kin gane ko?
Eh, na gane.
Kwanta ki bacci. Allah ya tashe mu lafiya.
Sai da safe.
Yanzu okay, wannan mai 313.
Mahmud.
Kin gane? Ni yanzu fa kawai umarni nake jira daga gidanku. Ko yanzu aka ce in turo da iyayena, wallahi zan turo.
Mahmud, alƙawarin aure kake yi wa wata? To ni me matsayina?
Mahmud, wace ce wannan?
Wallahi ban san ta ba. Ban san wani matsayi take yin magana ba. Wani matsayi?
Mahmud, ni kake tambaya wace ce ni?
Ya ba zan tambaye ki wace ce ke ba, tunda ban san ki ba. Da Allah ki faɗa abin da zaki faɗa ko kuma ki tafi ki ba mu wuri.
Mu ne za mu tafi mu bata guri, don na haka mun bata da hankali.
Yeah.
Mu je.
Let's go.
Mahmud, dan Allah dan Annabi kada ka yi min haka, kada ka ci amanata.
Matsa ki ba mu guri.
Yeah. Kina ji ko?
Labarina, Labarina.
A'a.
Ya dai?
Lafiya lau. Mu je daga ciki.
To mu je. Ai in gaya miki, hankalina ya tashi. Ban taɓa tunanin zan zo in same ki a cikin irin wannan yanayin ba. Wallahi in gaya miki, na ɗauka ma zan zo in samu kin fita a hayyacinki kwata-kwata.
Kin ji abin da ya faru ne?
Eh, Umar ya gaya min dan jiya har 12 dare muna waya da shi. Yana faɗa min hankali na ya tashi.
Mahmud ya faɗa masa kenan.
Don Allah, me ya faru?
To wallahi dai abin da ya faru kenan. Mahaifiyata ta ce mun kwantar da hankalina, ita ma haka ya taɓa faruwa da ita. A wancan lokacin kakata ita ta sanar da ita cewa tunda har mahaifiyarsa ta zo tana wannan hargagin, to ta kasa hana shi ne. Idan kuma ta kasa hana shi, to lallai san da yake na gaskiya ne.
Sumayya!
Na'am?
Tani? In wannan ki je kanti ki siyo min taliya guda ɗaya.
Tsara kanin siyo taliya mana.
To, mu je.
Yawa, Rukayya. Na ce tsaya zan aike ki, zan dan saki wani abu sai ita ta je ta dawo ko? Rukayya.
Na'am Umma.
Na ce ko ƙawarki ta gaya miki abin da ya faru jiya?
Eh, mun yi waya da Umar abokin Mahmud ya faɗa min.
Tana matuƙar son yaron nan, amma mahaifiyarsa ba ta so. Na gaya mata haka ne don hankalinta ya kwanta, saboda kada ta shiga damuwa. Shi yasa ma ban hana ta sauraron sa ba. Na gaya mata hakan ne domin hankalinta ya kwanta, domin ta samu ta yi bacci. Domin idan na hana ta sauraron sa kamar yadda uwarsa ta nema, to za ta shiga damuwa kuma hakan zai iya shafar karatunta. Dalilin da ya sa ma kenan ban hana ta ba, domin gaskiya a wannan lokacin tana buƙatar a rarrashe ta.
Gaskiya ne.
Uwar yaron nan fa ta faɗi kalaman da suka tsorata ni, kuma ta yi kama da wacce za ta iya aikata abin da ta faɗa matuƙar ta samu dama. Don haka tarayyata da yaron nan gaskiya akwai matsala. Don Allah ina so a matsayinki na babbar aminiyarta, ki yi amfani da wannan damar ta cikin hikima, ki raunana tasirin soyayyar yaron nan daga cikin zuciyarta, ta yadda ko da wani abu ya faru ba za ta shiga cikin wani mummunan hali ba.
Insha Allahu Umma, zan yi ƙoƙarin haka.
Na gode.
Na san ɗazu da Umma ta ce ki tsaya ki mata aiki, ba aiki ta sa ki ba, magana ta kuka yi. Me kuka ce?
Me kuwa za mu ce, ke dai kina da zargi, ba abin da muka faɗa a kanki.
Ba zargi ba ne. Na watsa idona da na dawo ko an yi wani abu a gidan nan, sai na ga ko tsinke baki taɓa ba. Me kuka ce? Na san magana ta kai.
To ni dai Umma kawai tambaya ta ta yi akan Mahmud. Ta ce in faɗa mata halayyan shi da kuma irin son da yake miki da dai sauransu.
Ba waɗannan nake so in ji ba, sauransu nake so in ji.
Ke ban da abinki, duk abin da fa kika je an ce sauransu irin wasu ƙananan abubuwa ne da ba sai an yi mention ɗinsu ba.
To da ta tambaye ki, ke me kika faɗa mata?
Ce mata ne ba ni da tabbas akan soyayyan da Mahmud yake miki.
Ke ma ba za ki fara gaya mata haka ba.
A kullum ba wacce nake son gani a rayuwata irin Sumayya. Amma a yau ba wacce nake jin tsoron in gani irin ta.
Me yasa kake tsoron ka ganta?
Ina jin tsoron abin da zan ji daga gidansu. Ina jin tsoron hukuncin da mahaifiyarta za ta yanke.
Kai ma ka san hukuncin da mahaifiyarsu za ta yanke. Ko kai ne uban Sumayya, idan hakan ta kasance, irin hukuncin da kake tsammanin za a yanke daga gidan Sumayya?
Yanzu me abin yi?
A game da ni?
Tambaya ta ma kake a game da me?
In dai a game da wannan situation ɗin ne, ban san me abin yi ba.
Yanzu babu wata ƴar shawarar da zaka bani wacce za ta kwantar min da hankali?
Kana son faɗa maka abin da zaka ji ko da ya kasance ƙarya ne? Abin da kawai zan gaya maka shine ka jure ka zama namiji. Ka jure dukkan abin da zaka ji. Idan mahaifiyar Sumayya ta hana ta sauraron ka, ba za ta saurare ka ba. Lokaci yayi da ya kamata ka gane cewa gaba ce ta zo da ya kamata ka haƙura. Matsala ta zo daga gidanku ta rusa komai.
Umar, na fahimci cewa ba ka taimako na in a terrible situation wallahi.
Idan Allah Mahmud, me kake so ni ci a cikin wannan situation ɗin? Kai ka sani da ni da kai a cikin wannan situation ɗin ba mu iya cewa komai ba. Dole sai mun jira daga outcome ɗin gidan Sumayya. Sai abin da suka ce. Ina fatan ka gane.
Yanzu da me za mu fara?
Mu fara da neman Mahmud.
A'a.
Na san yanzu hankalin shi gaba ɗaya a tashe yake. Ya kamata mu neme shi mu faɗa mishi abin da zai kwantar mishi da hankali.
A'a Sumayya, kin fa ga mun riga mun shigo makarantar nan. Ni na tabbata zaki haɗu da Mahmud kuma hankalin shi zai kwanta. Mu fara zuwa mu nemi Presdo domin shine idan baki je kin gaishe shi ba hankalinki zai iya tashi.
In dai hankalin Mahmud zai kwanta, ba matsala ba ne idan nawa ya tashi.
To idan kuma muna da hanyar da dukan ku hankalinku zai kwanta, me fa'ida da ba za mu bi shi ba? Kin ga malama, kawai mu je mu samu Presdo a gaishe shi.
To shikenan tunda kin matsa, amma mai sauri.
To mu je.
Sannunku.
Oh, sannu.
Ina kwana?
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Ku jira ni a can, za mu ɗan shiga lecture ne mu fito yanzu.
To tunda dai za ku shiga lectures, mu za mu je mu ci abinci don ba mu karya ba.
Amma me zai sa ku fito daga gida ba ku ci abinci ba? Ok, na manta ashe ku yan talaka ne ko? Gwana.
A'a, akwai kuɗi a gurinmu.
Ok, kina da kuɗi a gurinki. Ni ne ban da kuɗi a wajena? Dala da ke dalla. Gafaran wuce.
Zai Musa, ya kira mana Excellency da Allah.
Okay. Hello? The Excellency El Abuja. Gashi mun shigo makaranta amma ban ganka ba. Eh, Laila ce take son magana da kai. To shi ke daga ta nan.
Hello, Excellency. Ya aka yi ne? Ina champion? Okay, to. Mataimakin champion. Okay, to commissioner wasanni. Da Allah ka nemo min shi. Yanzu za mu shiga lectures ne, idan mun fito da Allah akwai meeting muna so za mu zauna. Eh, kai ƙoƙari da Allah, muna fitowa za mu kira ka. Okay.
Ban taɓa ganin al'amari irin wannan ba. Zan so na ji tarihin Presdo.
Me yasa?
Saboda jikina yana bani Presdo mutumin kirki ne, dole akwai wani abin da ya rikita shi ya koma haka.
Saboda yana bani kuɗi shine zama mutumin kirki? Ke da kanki fa kin ji Mima ta ce ya taɓa kashe mutum har biyu.
Kamar yadda na gaya miki, dole akwai abin da ya birkita shi ya koma haka. Shi yasa na ce zan so in ji me ya birkita shi ya koma haka, saboda duk mutumin da zai cire kuɗi ya kashe don damuwar mutum to mai kirki ne.
Za ki iya bashi wannan matsayin domin ke ba ke yake damu ba, amma ni babu mugun mutum a gurina ma irinsa.
Ke ma fa bai dame ki ba, domin Mahmud kawai kika sa a ranki, amma Presdo a tare da ke tamkar security yake. Idan kina tare da shi babu wanda ya isa ya taɓa ki kuma zai dinga baki kuɗi.
Yanzu kuma kin koma bin bayan Presido? Rukayya, wai me yasa ba kya son Mahmud? Me yasa baki taɓa kasancewa a bayan shi ba?
In za ki lura, bana bin bayan kowa, bayan ki nake bi. Ni kuma duk layin da na ga yafi miki amfani shi nake bi.
Layin Mahmud kuma ba shi da amfani saboda talaka ne, shi baya bani kuɗi ko?
Ba haka ba ne.
To ya ne?
Ba mun zauna ba ne mu tattauna maganar Mahmud da abokan karawansa. Don haka kawai Mu gama cin abinci mu je mu same su.
Ba na jin daɗin adawan da kike da tsarin Mahmud. Kin fi kowa sanin irin son da nake masa. Kin san ko babu abin da yake maye gurbin so. Shi yasa ma kulawar Lukman ba ta yi tasiri a kaina ba. Haka zalika kuɗi da barazanan Presido ba za su yi tasiri a kaina ba. Kuma insha Allah a ƙarshe ni zan ci riba. Saboda haka idan ni kike goyon baya, to ni auren Mahmud shine burina. Don haka sai ki bi ni a haka.
Ni fa ba adawa nake wa Mahmud ya aure ki ba. Amma idan kin fahimce ni, dan haka ki tashi mu je.
Mahmud.
A'a. Ashe kun shigo.
Wallahi mun je mun ci abinci ne tun ɗazu muke ta neman ku, sai kuma muka hango ku.
Kuke neman mu ko kuma kike neman Umar?
Me yasa kake tunanin ni ba zan neme ka ba sai dai Rukayya ta nemi Umar?
Saboda na riga na sa abin da mahaifiyarta ta yi a gidanku. Ba na tsammanin cewa za ki iya nema na yanzu.
To lallai ka yi kuskuren auna irin son da nake maka. Ba ƙaramin abu ba ne zai iya sa in ji bana son ganin ka.
Ba ke yake tsoro ba. Hukuncin da mahaifiyarki za ta yanke akan al'amarin yake tsoro.
Ni ma wannan abin ya ban tsoro, amma daga baya kuma mamaki ya dawo yana bani. Na ga kamar nan da rana ko za mu je ta class ko?
To, da class ɗin.
Da Allah ki gaya mu. Saboda yanayin ki ya nuna cewa labarin nan da zan ji mai daɗi ne.
Da daɗin ji ba kaɗan ba. Ka san exactly abin da ya faru ya taɓa faruwa da ummata tana budurwa? Mahaifiyar saurayinta ta je gidansu, ta yi abin da mahaifiyarka ta zo ta yi. Inna kuwa kakata kenan, bata hana ta kula shi ba. Ta ce mata tunda har ta ga mahaifiyar shi ta zo, to da alamun ta kasa hana shi kula ta ne. Idan kuma ta kasa hana shi kula ta, to ba ƙaramin so yake mata ba. Don haka ita ma abin da za ta faɗa min kenan. Ta ce in ci gaba da kula ka, saboda yanzu ta fahimci cewa kana matuƙar sona.
Wayyo Allah daɗi. Ban taɓa jin labari mai daɗin irin wannan ba a rayuwata. Wallahi kuma ban taɓa tsammanin cewa mahaifiyarki za ta bari ki ci gaba da kula ni ba.
To, abin da dai ya faru kenan. Kuma wannan shi ya daɗa tabbatar min da cewa za mu yi aure. Tun da dai har muka tsallake wannan hargitsin, to ba na tunanin akwai wani abin da ba za mu iya tsallakewa ba.
Insha Allah. I love you so much, dear.
I love you too. To.
Kin ga lokacin lecture ya ki tashi mu tafi, kar mu je a kore mu.
Haba.
Gashi kina gani?
Ah, to haka ne, abin da za a yi shine idan kun fito kawai sai ku kira mu.
Da Allah ina so zan yi magana da Mahmud.
Wato magana ta sirri ce ke.
Sai ka dinga duba mata lokaci kar ta makara.
Ina so in faɗa maka. Daga lokacin da mahaifiyarka ta bar gidanmu zuwa lokacin da ummana ta bani wannan labarin, ban taɓa farin ciki kamar na wannan lokacin ba. Ina son ka, Mahmud. Don Allah, ba na so ka bari wani abu ya zo ya lalata mana soyayyarmu. Idan na rasa ka kamar na rasa komai ne. Ba na buƙatar wani abu daga gurinka. Kai ɗin dai kai kawai nake so. Saboda kai na ƙi Lukman. Kuma a shirye nake da na rejecting ko ma waye, ko wanda ya fi Dangote kuɗi ne. A shirye nake da na rejecting ɗin shi saboda kai.
Na sani, ke ce nake so. Duk inda zan ɗauki kaina in kai, ki sani cewa ni ɗin mallakin ki ne. Kuma ba zan taɓa yin abin da na san da cewa ba zai gamsar da ke ba. Saboda haka ki daina fargaba.
Ba zan ɓoye maka ba Mahmud, ina fargaba. Na yi wani mummunan mafarki jiya. Wai na ganka da wata.
Kuma a gabanta ka nuna kaman baka sanni ba. Idan haka ta faru a gaske, Mahmud, zan iya mutuwa.
Wannan mafarki ne, kuma mafarkin ma naki. Ni ko a cikin mafarki na ba zan taɓa iya yin wannan mafarkin ba. Saboda haka kawai ki bari mafarki ya zama mafarki. Ki daina fargaba, please.
Za mu makara fa, kar mu je a koro mu.
Ah, bari mu je. Idan mun fito zan kira ka.
Ok, ta sai kun dawo.
Kai. Gaskiya al'amarin nan ba ƙaramin caji ne ba. Ban taɓa tsammanin abin da zai zama haka ba. Abokina, kai fa mai sa'a ne.
Ni kaina na yi mamaki wallahi. Ummu su Sumayya ta yi sosai wallahi.
Kai. Haba, na ji daɗi fa. Wallahi rage min daɗi.
Excellency.
Kwamishina wasanni. Ina ka shiga ne? Gwamna yana ta neman ka.
Wallahi ina nan tun ɗazu.
Ni ma yanzu daga Umar ya shigo, I thought ma ya san inda kake, zan tambaye sai na zo na ga ashe kana gurin.
Ya.
Mutuniyar.
Tana neman mu?
Amma ka san zancen kenan.
Gani nan.
Dan Allah mu je.
Ya. Ya kamata a fara shirye-shiryen gasar nan ko?
Eh, za mu sanar da sashen wasanni na makaranta, in ya so sai sanar da wanda suke da sha'awar gasar.
Duk wanda yake da sha'awar ku shiga kuma? Kana da confidence haka? Kakai tsammanin cewa mu muka fi kowa iya wasa a makarantar nan. Akwai wanda baka taɓa ganin wasansu ba.
To idan har ba mu cinye waɗanda suka cancanta ba, ta yaya za mu samu damar da za a dinga kira mu da champions?
Ai ni ban ga champion ba, bana gan champion a nan. Champion ɗaya nake gani a nan wajen.
Da kuma shishigi ɗaya ba? Ke kin ganki ko? Ba a kasa da ke ba kina shiga wa mutane shi.
Yauwa na wan, Your Excellency.
DL Abuja.
Da girman kujera ke babbar yarinya. Ya kamata babbar yarinya ki sa a mai da Tali makarantar Islamiyya don ta koyi yadda ta girmama manyan mutane kamar mu.
Manta da taliba wannan ba. Magana wannan gasar, yaushe kake ganin za a yi?
Duk lokacin da kika saka, girman ki ne.
Amma kai ka san niyya a shirye nake yi ko ma yanzu ne.
Ok, to zan je in ba da shela, in so sai a sanar ko?
Ok, to kafin nan bari ga kwamishinan wasanni.
Girman ki ne yayi. Kwamishina.
Oh. Excuse me.
Salma, kin ga tashi mu tafi dan ni ba zan iya zama da wannan ƙararren ba.
Kai! Amma gaskiya ta ligin iya ta mai. Daidai lokacin da zan kore ki sai ka tafi da kanki. Wow, superb. To ai kenan, sauka lafiya.
Kanku ake ji. Salma, yanzu kina ganin haka za mu zuba Laila ido ta zubar da mutuncin ta?
Me kika gani na zubar da mutunci?
Kar fa ta zo ta ce tana son sa. Kin ga in ta ce tana son sa, kin ga hakan bai dace ba.
Ce miki tai za ta ce tana son sa?
Ni dai take take na gani nake kamar za ta ce tana son shi.
To, ni dai ban ga komi ba. Ke in kin gani kina iya mata magana.
Mata magana. Kawai ba shi kawai.
Ka san idan aka cinye ka a gasar nan sai ya fi min zafi fiye da rasa kuɗin.
Ba zan bari a cinye ni ba, saboda ni rasa kuɗin sai ya fi min ciwo.
Good. Anyway, sai ka kira 'yan matan ka wurin, maybe idan ka gansu sai sa ka dage.
Wa ya gaya miki ina da 'yan mata?
Kana son ka ce min handsome guy kamar ka baka da 'yan mata ba ka rasa ba.
I'm not handsome.
Ka dai ci sa'a bana musu. Dan tura wayanka na baka namba ta ko?
Okay.
Wannan waya har yanzu baka canza ta ba ko ba ita bace ka ki saka ta lokacin gasar nan?
Ita ce.
A ya kamata ka canza waya.
Ga wannan.
Yanzu wannan duk na canza waya ne?
Ni ban ce duk na canza waya ba ne. Idan ka siyi wayan, sauran duk abin da kai da su, kai ka sani.
Na gode sosai.
Na haba ba.
Thank you very much. I'm grateful.
Na ta wani godiya haka ne a ciki. Hello Excellency. Da zo da Allah mana ka ɗauka mana hoto ni da my champion. Okay, to kai sauri da Allah, make it snappy. Okay. Bari ya zo ya mana hoto.
Oh, okay.
Kai? Lallai namiji ba ɗan goyo ba. Duk yadda Sumai take son gayan nan, ko.
Mima manyan gari, ina zuwa haka kike ta sauri?
Neman labari, wannan kamar Sumayya. Ni ce. Ina da labari mai tsada wanda ya shafe ki.